Idan har kana WhatsApp, na san ka taɓa cin karo da irin waɗannan saƙonnin wayanda za ka ji ana maganar tallafi kaza, Tinubu zai bada kaza, gwamnatin tarayya za ta bada kaza, NNPC za ta bada kaza, CBN za ta bada kaza, MTN na mobile da sauran suna bada data kaza. A yau insha Allah zan yi bayani yadda za ka gano sahihancin irin waɗannan links ɗin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortech, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasahar sadarwa ta zamani, wato ICT. Dan yau ne farkon zuwan ku tashar mu ta Salim Fortech, kar ku manta ku danna mun subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa. Idan kuma a TikTok kake bibiya ta, kar ku manta ku danna mun follow, sannan ku reposting wannan bidiyon domin ɗan uwa da abokan arziki su ƙaru. Jazakumullah. Kamar yadda na faɗa ɗazu, a yau insha Allahu zan yi bayani akan irin links ɗin da ake turowa, wanda mafiya yawancin su sukan yi landing mutum a wurin 'yan damfara. Wasu kuma ba na damfara ba ne, wasu na gaskiya ne, wasu kuma a'a, ana yin su ne saboda a yaudare ka. Misali a ce yanzu ina da tasha ta Salim Fortech, zan yi creating link wanda zan ce tallafi ne kaza. Idan ka taɓa, sai amfani da link shorteners in tiny URL da bit.ly da sauransu. Wanda idan ka taɓa zai buɗe maka link ɗina ne na can YouTube. Kun ga na yaudare ka. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani dalla-dalla akan yadda abin yake. Kar in cika mana surutu, zan koma kan waya domin ku ga yadda abin yake tafiya dalla-dalla.
Za ka zo browser ɗin ka rubuta wannan emailveritas.com/url checker, sai ka sako ƙasa. Kana sakowa ƙasa, za ka ga inda suka sa "Click verify to check if your website is a legitimate or a phishing scam or a scam website." Sai ka zo ka paste link ɗin da ka ɗauko na wancan da muka gani, sai ka danna verify. Kana danna verify, zai fara login. Bara mu ga me kun ga ya sa "This site is unsafe." To wannan site ɗin yana da problem. Kuma in ka sako ƙasan nan, wani abun daɗi wannan application ɗin da wannan website ɗin, za ga su gaya maka wannan abun da ka sa kenan, ga kuma inda zai kai ka. Bari mu sake samun wani. Yau yanzu gashi mun samu wani wanda aka yi amfani da link shortener. Bari mu danna new verification. Za su ta mana talla ne wannan, bari mu kulle tallan. To sai mu sauko nan inda za mu pasting, sai mu paste URL ɗin. Ba kowane lokaci bane abin yakan zama na hacking ko wani abu. Wani lokaci yaudarar ka ake yi. Misali a ce kaga yanzu wannan, in kaga a post ɗin da aka sa group na tallafi ne, amma bara mu danna verify mu ga shin wannan link ɗin ina zai kai mu. Za mu sako ƙasa. Kun ga sun ce it's not suspicious, amma in ka kalli nan wurin za ku ga ya canja website ɗin ya kai wani wuri. Shi ma yanzu wannan duk da haka zai iya zama suspicious, saboda maybe ba a yi abun nan ɗin shi ba ne, ba a yi reporting ɗinsa ba. Amma da haka in ka je link ɗin nan ka sassa data ɗinka, za su iya maka phishing su kwashe maka information ɗinka.